Ya tabbatar mana da ko da ba mu da laifi, ko da ba ma yin zunubi, bakin mu ya zama yana yawaita istighfari, rayuwar mu za ta yi daɗi. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Ubangijinku, sannan ku nemi gafarar zunubanku. Allah ya ce zan jiyar da ku daɗi, zai jiyar da ku daɗi. Allah ya ce zan jiyar da ku daɗi, daɗin ma mai kyawu. Da wannan malamai suka ce jin daɗin rayuwar ɗan adam musulmi ba arziki ba ne kaɗai. Ka samu rahatul bal, hankalinka ya kwanta, ya zama duk abin da zai taso maka Ubangiji ya sa ka fi ƙarfinsa. Duk musibar da za ta afka maka Allah ya kawo maka mafita a kanta. Ya zama kana rayuwa cikin mutunci, Allah ya tsare maka imaninka. Wannan shine rayuwa kyakkyawa. Allah ya ce zan muku wannan kyakkyawar rayuwar ne zuwa wani lokaci sananne. Sannan Allah ya ce kuma zan ba wa dukkan wani ma'abocin falala falalarsa. Allah ya ce amma wa in tawallau, Allah ya ce doka juya da baya, ina ji muku tsoron azaba ta a rana mai gima, ranar tashin kiyama.